Rayuwata.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da wannan lokaci. Zainab Ibrahim ke farin cikin sake haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin Rayuwata. Daga nan sashen Hausa, Radio France International RFI. Ba sabon zance ba ne yadda ake amfani da kafofin sada zumunta wajen tafiyar da harkokin rayuwa ta yau da kullum. Wasu na amfani da su ta hanyar neman ilimi, wasu harkokin kasuwanci suke yi, yayin da wasu kuwa ke amfani da social media wajen nema ko kuma miƙa taimako ga masu buƙata. Duk da cewa akwai ɗimbin ƙalubale wajen yin amfani da waɗannan kafofi, bayanai sun nuna cewa ana samun ci gaba fiye da yadda ake zato daga wannan ɓangare, la'akari da ci gaban da zamani ya zo da shi. A yau, shirin Rayuwata ya mayar da hankali akan yadda wasu ɗaiɗaikun mutane ke amfani da kafofin sada zumunta wajen tallafawa marasa ƙarfi ta hanyar sama musu abinci, sutura ko kuma kula da lafiya. Kuma baƙin da muka gayyata sun haɗa da Suleiman Mustapha, wani matashi da ke amfani da kafofin sada zumunta wajen ciyar da mutane, da kuma Abdulsalam S. Ramalan, shahararren mai amfani da shafukan social media da aka fi sani da Hausa Guy. Amma kafin nan, abokin aiki Kamis Sale ya haɗa mana wannan rahoto.
Rayuwata.
Taimakon marasa ƙarfi na daga cikin manyan ayyukan alkhairin da ake so al'umma su yawaita yin sa, musamman a wannan yanayi na tsadar rayuwa da aka tsinci kai a ciki. Kafafen sada zumunta na ɗaya daga cikin hanyoyin da al'umma ke amfani da su a yanzu wajen neman taimako ko kuma isar da taimakon ga mabukata. Duk da cewa wannan hanya na da sauƙin isar da saƙo, sai dai daga ɓangaren masu gudanar da ayyukan taimako ta wannan kafa sun ce akwai ƙalubalen da suke fuskanta, kamar da yadda Honorable Muhammad Idris Tumba, shugaban gidauniyar Zauren Al'umma, ya bayyana.
Akwai waɗanda suke amfani da kafar su kuma suna yin abin ne saboda su su amfanar da kansu, ba domin wani mara lafiya ko wani abu makamancin haka ba. Za ka ga wani sai bayan ka tura saƙon wani sai ya canza suna, ya canza account number, shi ya amfana da wannan abin. Ƙalubalen da muke fuskanta shine da idan kana neman ₦100,000 domin yin wani aiki da ka sa a gaba, za ka iya samun 200,000, 180,000 ko ma fiye da haka. Amma yanzu in kana neman ₦20,000 ko 10,000, za ka iya yin kwana 3 ko kwana 4, wallahi wani ma bai kula ka ba.
To koya waɗanda suka taɓa samun tallafin abinci suka ji a lokacin da suke cikin tsananin buƙata?
Wani bawan Allah ya zo, ina zama zama ya ce a kira ni, aka kira ni, ina leƙawa na ga da shinkafa da taliya da masara. Sai a lokacin nan sai na ji kamar an saka ni a cikin aljanna. Allah ya ba masu hali su masu dinga taimakawa talakawa.
Gaskiya an taɓa bani kyautan abinci a wani lokacin azumin watan Ramadana. A lokacin ina nazarin yadda za a yi, ya za a yi, ya za a yi. Gaskiya a wannan lokacin na ji daɗi sosai.
Ba wai tallafin kayan abinci ne kawai mutane ke buƙata a yanzu ba, wasu matsalarsu ta rashin lafiya ce da dai sauransu. Duk da cewa a yanzu hanyoyi sun ƙara faɗaɗa na isar da irin waɗannan saƙonni musamman ta kafofin sada zumunta, amma har yanzu akwai buƙatar ƙara ƙaimi wajen taimakawa al'umma.
RFI.
An gaishe da Kamis Sale da rahoton nan. Yanzu sai tattaunawarsa da Suleiman Mustapha Adam, matashin da ke amfani da kafofin sada zumunta wajen ciyar da mutane.
Abin da ya jawo hankalina shine yayin da mutane suke cikin wani hali na yunwa, kuɗi ƙalilan ba sa iya amfanar mutum ya ci abinci ya ƙoshi. Sannan kuma bayan haka, wasu daga cikin mutane suna ganin cewa dole sai suna da kuɗi da yawa ne za su iya su taimaka ko kuma su ciyar. Wannan shine ya ja hankalina na ce to me zai hana na fara amfani da kuɗi ƙalilan domin na nuna mutane cewa da kuɗi ƙalilan za ka iya ka ciyar da mutane, ba wai sai kana da kuɗi da yawa ba.
To kamar da naira nawa ka faro wannan aiki?
Eh, na fara shi ne da kuɗi ₦7,700. Na yi amfani da shi na yi wata masa, wainar shinkafa da ƙuli, na yi abincin mutum 25.
Kana samun gudunmuwa ne daga wajen mutane na gudanar da wannan aikin da kake yi?
Eh, yanzu ina samun kuɗin daga wajen mutane don ina tunanin tun lokacin da na yi bidiyon nan na farko ban ƙara yin amfani da kuɗina gurin yin wannan ciyarwar ba. Sai dai wani lokacin idan kuɗin sun ɗan ƙare ba su ishe ni wasu abubuwan ba, irin cikon bai wuce 3,000 ba, 4,000, 5,000 nakan cika.
Yaya kake ji idan ka kai wa mutane gudunmuwar abinci?
Gaskiya ina jin daɗi wanda ni kaina ma ban san irinsa ba. Kawai sai dai in ji ta cikin raina ina ta farin ciki a wannan ranar. To wani lokacin sai na ga ina gama raba abincin sai in ji kamar in koma in ƙara dafa wani, in ƙara dawowa in cigaba da ba mutane.
A ƙarshe, mecece shawararka wajen taimakon al'umma a wannan hali da ake ciki?
Saƙona ga al'umma shine mutane su saka a ransu cewa ba dole sai kana da kuɗi maƙudai sannan za ka iya ka yi ciyarwa ba. Ko yaya idan kake da shi, ko yaya ko da ƙarfinka iya ₦100 ne, za ka iya ka siyi ko da dabino ne ko wani abu wanda ka san cewa za ka iya ba mutum ya ciyar. Sannan saƙona na biyu shine musamman zuwa ga magidanta wanda suke yin abinci a gidansu. Me zai hana kullum su ringa ƙara gurbin mutum biyu, wanda wannan gurbin mutum biyun ba zai wani ja musu kuɗi ba, kuɗi ne ƙalilan zai ɗan ƙaru. To kullum su ringa fita da wannan gurbi biyun suna ba wa mabuƙata.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba. Social media duniyar matasa, a duniyar chatting yanzu ta yi rassa, yasa zakatan wasu sun shagalta wasa, yasa waɗansu a hansa su ringa gasa. Maza da yan mata kan ku zan yi casa, har da matan gidan ma ba sa ji ba. Gudu muke faman yi ba mu tsaya ba, muna saman wani tsauni ba mu sani ba, ɗakin duhu mun shiga ba da fitila ba, ana ta nisa da ba da jin kira ba, ana shiga rijiya ba da shawara ba, kun fita ya ake ban ji mun sani ba. Social media duniyar matasa, miya da alkhairi tarbiya da zamba.
To masu saurare, ɗan Iro Katsina kuka saurara cikin waƙar sa mai taken Social Media, da fatan kun nishaɗantu. Ba tare da ɓata lokaci ba, sai zantawar shirin Rayuwata da Abdulsalam S. Ramalan, shahararren mai amfani da shafukan social media da aka fi sani da Hausa Guy.
Da farko dai abin da na karanta kenan mass communication, na kuma dai na kuma aiki akan wannan ɓangaren. So na dai fara harkar content creation ne a 2021 a lokacin corona. Mutane da yawa idan kana hira da su, maza da mata, musamman matasa, za ka ga suna yi ne domin su sami kuɗi. Mun ga wane yana kaza, mun ga wacce tana yi, mu ma bari mu fara domin mu samu kuɗi. Wasu kuma suna yi ne kawai ba su ma san me suke yi ba. Sai ka ga wani ko wata sai ka ga tana ƙirƙiran wani abu ko suna ɗora wani abun da idan da sun san me suke yi ko suna da ilimi a kan harkan za su samu ɗaukaka kuma za su taimaki ƙasa da abubuwa da al'umma sosai. To amma ba su ma san su ma me suke yi ba. So takamaimai dai rashin ilimi ne yake sawa ka ga cewa mutane da yawa suna yi ne domin ƙashin kansu, ba wai domin wata manufa na alfanun al'umma da su kansu zai amfane su ba.
A baya bayan nan wasu zaka ga suna amfani da kafofin sada zumunta wajen nema wa wasu taimako. A matsayinka na ƙwararre a wannan ɓangare, ya ka kalli lamarin?
Yauwa, to kaga nan ma wata hanya ce wadda ake amfani da shafukan sada zumunta ta hanyar da ya dace. Da ake samun ƙaruwar mutanen da suke amfani da social media wurin irin waɗannan abubuwan, to wani abu ne wanda muke nema sosai musamman a arewacin Najeriya. Wanda za ka ga cewa ba wai sai gwamnati ne kaɗai za ta taimake mu ba, a'a, mu ma muna da buƙatar taimakon kanmu.
Wace shawara kake da ita ga masu amfani da kafofin sada zumunta a yanzu?
To shawara ta dai gaskiya bata wuce tambayar can ta farko da muka yi ba, shine wato ilimi. Da abin da za ka yi ka nemi ilimi a ciki. Ko da yaushe muna cewa social media ta kasu kashi uku ne. Akwai 'yan data banza, akwai 'yan data jari, akwai 'yan data amfani.
Tattaunawar Kamis Sale kenan da Abdulsalam S. Ramalan, shahararren mai amfani da shafukan sada zumunta da aka fi sani da Hausa Guy.
Kuna son bayyana ra'ayoyinku ko kuma ku yi tambaya? To ku aiko da saƙon murya ga shirin Rayuwata a wannan lambar: +234 908 88 88 990.
Masu saurare gare ku, ya kuke kallon matakin yin amfani da kafofin sada zumunta wajen tallafawa mutane, ko kuna da kira ga masu yin amfani da waɗannan kafofin wajen taimakawa masu ƙaramin ƙarfi? Muna dakon ra'ayoyinku. A madadin sashen Hausa, Radio France International RFI, musamman ka misali da ya taimaka wajen haɗa shirin, Zainab Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.